Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, na sake dawowa, wato na zo muku ne kuma da wani, wato zan ce mallaka wanda Bature suke kiran shi touch and follow. Eh, wannan touch and follow ne kuma mai ƙarfi gaske wallahi. To, da farko akwai wani abun da wani ƙwari ne, amma ban san sunan shi a Bahaushe ba. Wani ƙwari haka za ka gan su ne kamar ko in ka shiga daji haka, to za ka gan su ne ko suna cikin juna, wannan bindi wannan ya sauka ma wannan bindi, to suna, ban san sunansu da Hausa ba. Wannan ƙwarin nan shine ake nema. To, da wani kuma abu wanda yake mannu ma shanu ko rago haka, har ma ana cewa yana ɗan sha musu jini haka, ka fidda shi bacci abu ne haka. Eh, saboda abun ma yana zama a cikin ruwa ko. Eh, to wannan abun su biyun nan shine ana samu. In ka samo su, to za ka samo abun nan, citta mai 'ya'ya, waɗansu kuma suna kiran shi citta mai koko. To in ka samo su, sai ka yi niyya cewa yanda wannan abun da wannan abun suke bin juna ba sa rabuwa da juna haka. To haka kake so idan ka taɓa wata yarinya, to in sha Allahu ta dinga bin ka har wajen da sai abun da ka yi da ita. To shi kuma ka sake yin niyya kuma cewa wannan abun wanda yake mannu ma dabbobi haka ko ma mutum ma yana manna musu, za ka ji za ce sai an sa gishiri kafin abun nan ya fita. To abun nan za ka yi niyya cewa yadda abun nan yana mannu ma mutum ko dabbobi haka, to haka kake so wancan da wannan ko kuma wannan da ni da irin ta dinga bi na har mun na taɓa ta, ta dinga bi na sai abun da na yi da ita. Za ka yi niyyan nan ne, in ka gama niyyan nan, to sai ka haɗa shi wannan ƙwarin nan guda biyun nan da wannan citta, ka haɗa su ka niƙa su. In ka niƙa su, to sai ka samu man kaɗanya. In ka samu man kaɗanya sai ka kwaɓa su gabaki ɗayansu. Ka kwaɓa su gabaki ɗaya, to wallahi tallahi asirinka ya gama haɗu. To shi wannan man kaɗanya wanda ka haɗa da wannan shi abun da ka niƙa, sai ka ɗauke su. In ka ɗauke su, ka buɗe tafin hannunka. In ka buɗe tafin hannunka, kowane zanen da ke cikin tafin hannunka ka shashshafa mishi wannan man kaɗanya, ka shashshafa musu. In ka shashshafa musu, amma ana so ne in za ka shafa, ka shafa a hannun hagu. Saboda mai yiwuwa lokacin da za ka yi tafiya ka je ka haɗu da wanda kana so ka haɗu da ita. To mai yiwuwa za ka iya haɗu da wani abokinka ko ma waye ne har ya zo ya ce ma salamu alaikum. In ya ce ma salamu alaikum kuma ka ba shi wannan hannun, ka san an yi cakwakiya kenan. To ana so ne a shafa wannan man kaɗanya a hannun hagu. Saboda ka san ba za ka yi ma wani salamu alaikum da hannun hagu ba. Sai ka yi, in ka shashshafa su a wajen, wato duk zane wanda ke cikin tafin hannunka shine za ka shashshafa mishi wannan man kaɗanya a hannun hagunka. In ka gama yin nan, sai ka wuce. In ka wuce direct zuwa wajenta, ka je ka taɓa ta, ko ma hijabi ne ma ka taɓa ta, irin wasan nan ma dai ka ɗan yi abun da za ka yi kawai ka wuce abunka, ba wai sai ka yi magana da ita ba. Eh, ba wai sai ka yi magana da ita ba. In sha Allahu kai ma za ka fita wannan gida ka ba da labari akan wannan sirri. Eh, ba wahala sai dai zafi. Eh, wannan sirri haka ake aiwatar da shi. Eh, ƙaramin almajirinku ne Lukman Sugar daga jihar Nasarawa. Ina yi muku fatan alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.